Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 49. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wai Allah, amma dai cikin nan naki yan biyu ne ko? Wannan abu haka?" Cikin shagwaba ce, "Shi yasa na so na je na yi scanning, amma yaya Amar ya ce sam bai yarda ba. Yanzu haka gobe zan koma awo, har na cinye sati 2n da aka bani, na gudu tsaye kawai nake fama da ita." "Karki damu, ai da sati biyu biyu ma kina iya cinye wata 2. Kawai ke dai karki zama lusara mai son jiki, ki dinga tafiya mai tsayi, saboda ko naƙuda ta taso miki ma za ta zo miki da sauƙi, amma kin fara zubar da zaki." Waro ido Amna ta a hankali, sai kuma ta kankance su tana kallonta da mamaki, ba tare da ta daina mamakin ba ta ce, "A ina kika san haka ke kuma? Sai ka ce wacce ta taba haihuwa." Tsuru Hamna ta mata da ido, sai da ta kakalo abin da za ta faɗa kamin ta ce, "Ki ji, sai ka ce ba mace ba, to wannan ne sai mace ta haihu za ta sani." Jakarta ta ɗauka suka nufi falon Hajiya tana faɗin, "Mu je ki gaishe su, sai mu je ɓangaren mu mu sha hira." Sallama su ta sa wanda ke falon suka kalle su, yan biyu ne dai ga su, amma duk sun canza. Hamna ta ƙara haske kan wanda take da shi a farko. Jikin nan nata duk da tana shan wahala a wurin Aisata, amma ya kwanta lub da shi. Amna kuma ta ƙara duhu da sai kuma cikin yasa ta yi muni da kamar kafin ta ɗauki cikin ba kamar kafin ta ɗauki cikin ba, tsab da ita. Ana gaisawa ana mamakin tahowarta kwatsam haka babu sanarwa. Ummi na ɗaki take jin kamar maganarta, tana leƙowa ta gadai ita ɗin ce da gaske. Sai da suka gaisa da kowa sannan ta wuce ɗakin Hajiya, don tun sallar la'asar bata fito ba, jikin ya ɗan ƙara nauyi sosai, bata san dai ba ta dai son nunawa ne. Kamar mai sanda ta shiga tana sallama har ta zauna kusa da ita a ƙasa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Bata amsa sallama ta ba bare gaisuwarta, tana mamakin dawowarta ba da izininta ba. Cikin wani irin amon murya ta ce, "Me ya dawo da ke? Waya baki izinin dawowa tare da na amincewa ba? Ke ce ba tare da na amince ba? Ke ce kika zaɓi dawowa ko kuma shi Gamban ne ya ce maki ki dawo?" Cikin sanyin murya ce, "Gaskiya Hajiya, ba su san da fitowa ta ba ma. Kawai na gaji da zaman can ne saboda tanti Aisata ta mayar da ni kamar wata baiwarta, kuma Abba ma har Allah ya isa mini idan na bata mata rai. Jiya ma mun samu saɓani ne, shi ya sanya na tahowa ta, dan na san Abba na iya duka na idan ta faɗa masa na mata rashin kunya." Kallon ta Hajiya ta yi, ta miƙe tsaye cikin ɓacin rai, ta gaura mata mari a fuska, dafe kuncin ta da sauri, ta ƙara sun koyar da kai cikin masifa ta ce, "Hamna, kin san dalilin da yasa na tura ki can? To saboda ina son na san abin da ke faruwa a can ɗin ne. Ina so na ga abin da yasa ba ta so kowa ya raɓe shi sai ita kaɗai. Amma da yake mahaukaciya ce ke, shine kika dawo min haka ko? To tashi ki bani wuri, ni kuma zan je da kaina na yi aikin, don ba zan haifi ɗa a cikina ba kuma wata tafi ni cin moriyar shi." Fita ta ita kuma ta shiga masifa tana faɗa. Tana fita ɗakin Ummi ta shiga. Tana ganin ta bata tsaya komai ba ta ce, "Hamna, me ya dawo da ke? Ya aka yi kika zo baki sanan min ba?" Marere cewa ta yi ta ce, "Ummi, wallahi tanti Aisata ta addabe ni, kawai ta ɓata mini rai ne jiya, shi ya sanya na baro mata gidan." "Amma me Hajjiya ta ce miki da kika taho ba da umarninta ba?" Taɓa baki ta ce, "Tana can tana masifa mana, wai za ta je da kanta Niyami ɗin ta ga wace irin rayuwa suke yi. Wallahi da za ta ji tawa, da sai na ce kar ta tafi, don matar nan da gangan ma za ta iya ɗora mata hawan jini." Murmushi ta yi ta ce, "Hamna, in ce dai ba yaron nan ya sa kika dawo ba ko?" "A'a Ummi, kawai na dawo ne," ta faɗa idan ta akan Shirim da ke bacci. Fitowa ta yi ta ɗauki jakarta ta kai ɗakin su, sai da ta yi sallar magariba ta yi wanka. Ta shirya cikin doguwar rigar kanti da ɗan kwalinta sannan ta fito. Barisa ta sa ta gyara mata ɗakinta, ita kuma ta sauko ƙasa.
Sai da ta shiga ta ga Zaituna da Fatima. Masha Allah, yarinyar kamar ka fizge a hannunta, ga ubanta ga uban gashi. Suna gaisa ta fito ta nufi wajen su Umaima. Mamaki ne ya kusa kashe ta da ta ga da ta shiga ɗakin. Yarinya 'yar kwalisa, uwar kwalliya da tsafta, amma wai ita ce zaune ƙasa da ɗaurin ƙirji tana cin 'ya'yan tsamiya tana tofar da yawu. Kan nan nata ya yi dauɗa, ya tsufa, abin ba kyan gani. Daga tsaye take ƙare mata kallo tana mamakin tafin kafarta, abinka ga farar fata ya yi duhu. A take a wurin ta ji Umaiman ta fita ranta. Duk don duk yadda kake ji da zaka daure ka gyara jikinka, tunda har kana iya cin abu kuma kana taka ƙasa, ko baka gyara don komai ba, ka gyara don karin namiji ya ga makusarka. Daga nan tsaye suka gaisa ta wuce ɓangaren yar uwarta. Ba wai son kai ba ko dan tana yar uwarta ba, a'a, amma tana dosa ɓangaren ma kamshin turaren tsintsiya ne ya mata maraba. Tana shiga ita ma zaune take ƙasa, ta miƙe ƙafafu da suka kumbura suntum, cikinta ya fi na Umaima amma nesa ba kusa ba. Cikin natsuwa take cin biredinta mai yanka nan tana shafe shi da butter. Zaune ta yi ta fiske biredin tana faɗin, "Sakarya kawai, kina da ciki kina ta fama da abubuwan da za su buɗa miki yaron ki a cikin cikin. Ki zo ki sha wahala kafin ki haihu." Hannu ta tara mata ta ce, "Taimaka ban wannan na ƙara sato." An ki, ta faɗa tana ɗauke ɗan kwalin da ta ajiye bayanta. Ta kalle ta ta ce, "Jamila, wace asibiti take?" Cike da shakiyanci ta wani murguɗa mata baki ta ce, "Asibitin mijina mana." Sai kawai ta ji gabanta ya faɗi daga ambaton mijinta. Da mamaki ta kalle ta ta ce, "Anya kuwa Amna bai koya miki iskanci ba? Ke ma fa kin lalace yanzu." "A'a, ni bai koya mini komai ba. Kawai dai abin ne kamar a karatu yana biya mani, ni kuma na haddace shi a kaina." Taɓa baki ta yi ta ce, "Lallai mai miji." Amna ta ce, "Yar uwa, dama ina so ki zo, akwai matsala fa." Duk da ta kai ƙarshen abin da take son faɗa, amma sai da ta juya ta kalli ƙofar da ta ji sallamar shi. Tana shigowa, yana shigowa ya tsaya kamar wanda aka dakatar da shi, idan shi cikin nata wacce kafafunta ke tankwashe tana jujjuya wayarta da ke hannunta. Sanyin idaniya, yau ne ya tabbatar da kalmar sanyin idaniyar da ake faɗa, domin kuwa sanyin nan bai tsaya iya idansa ba, sai da ya zarce har ƙarƙashin zuciyarsa, ya isar da saƙon cewa wata mai matuƙar muhimmanci ta iso wacce aka yi kewarta na wani lokaci. Dawowa ya hayyacinsa ya fara takowa yana sauke jakarsa daga kafaɗa, ya kalli Amna yana faɗin, "Duniya ta, baƙuwa kika yi?" Kallon Hamna ta tana dariya tare da bata gefen kumshinta. Da ta ga ya nufo ta, ta san me zai yi. Sumbatar ta yayi tana cewa, "Sani da zuwa. Ya aiki ya aiki ya kayi haƙuri, na yi nauyi, ba zan iya tashi tarbanka ba." Jakar ya ajiye kan kujera ya zauna dab da Amna yana riƙo ta jikin shi ya ce, "Ya kika wuni, duniya ta?" Cikin shagwaba ta ce, "Lafiya lau, kaifa?" Hamna ya kalla wacce a taswirar zaman nasu suna kusan juna ne dukkansu, inda shi da ita suke fuskantar juna. Amna ce kawai ta shiga tsakaninsu. Yana kallon ita kuma tana dalla masa harara. Wani bala'in haushin shi ta ji sai kai mata ya wani bala'in haushin shi ta ji sai kai mata yaƙe, yanda har ta ji ya fara tasiri wajen jan haushin yar uwarta ma da ta biye masa. Akan me za su raina mata wayo haka? Don ita bata da auren ko me? Ɗauke idon ta yi daga kansu, sai Ammar ne da ya ce, "Ke baki iya gaisuwa da gaishe da mutane ba ne?" "Eh, shine fa shine," ta faɗa tana juya baki kamar za ta tsinka shi. Ɗagowa ya daga kishingiɗan da ya yi yana faɗin, "Ke kankana, ni kike ce ma eh?" Da sauri ta ja baya tana faɗan, "An faɗa ɗin. Kaga malam, kar ka takura min fa. Na faɗa maka ka daina shiga harkata, ba wajenka na zo ba, ni wajen yar uwata na zo." Jujjuyawa ya fara yi alamar yana neman abin da zai jefa mata. Da sauri ta tashi tsaye ta zagaya bayan kujeran ta tsaya tana hararan shi. Tsayawa ya yi daga neman abin ya kura mata ido, a ran shi ya ce, "Shegiyar har ta yi shirin gudu, ashe as kawai take tsoro, as kawai take jira."
Mamakin kibar da ya ga ta ƙara yake yi, sai da ya ƙara kallonta da kyau ya ce, "Ke kankana murguzawa yaushe, ke kankana murguzawa yaushe kika mulmuje haka? Me tonton ya dinga baki a can kika koma hakan?" Cikin jin haushi ta ce, "Tubarakallah maye, ka ci kanka. Ina ruwanka da kibata in ba sa ido ba? To kurwata ta fi ƙarfinka, maye kawai." Zumbur ya miƙe ya nufe ta, tana ganin haka ta tattare rigarta ta bi ta bayan kujerar, shi kuma tsalle ya dira bayan kujerar da niyyar tarbanta. Cikin sa'a ta zille ta fita da gudu tana faɗin, "Jarababbe kawai, ka shafa min lafiya mana in kana da zuciya." Tsaye ya dafe ƙugu da hannu ɗaya yana bin ta da murmushi, wani daɗi ya jiya na ziyartar shi saboda ya yi abin da ya jima bai yi ba. Juyowa ya kan Amna da ke bin su da dariya kawai tana kallo, ita kanta ta yi kewar wani abu da ta jima bata ji ba. Kallon dramas ba dawowa ya zauna yana sauke numfashi alamar gajiya. Karfe 1:39 ta farka saboda jin kukan Shurem. Tasowa ta yi daga kan gadon sanye da gajeren rigar bacci. A hankali ta buɗe ɗakin ta leko tana hangen ɗakin su Ummi. Akan abun matattakala ta tangale hannu ɗaya ta buga tagumi. Sannu sannu wani tausayin yaron ta ji yana shigar ta, uwa ba ta tare da shi, uba ma haka bai san da shi ba. Ta jima tsaye tana tunani da ta ji yayi shiru kuma ta sake jin kukan shinkafin daga bisani ta koma ɗaki ta kwanta tana jin sautin har yau. Tunda ta dawo hayyacinta abin ya tsaya mata a rai. Huda yar shi ce dama, lalle ita kam ta gama auren Jibril kenan har abada. Daga gadon asibitin nan gidansu za ta wuce wajen iyayenta, kuma ta yi niyyar ko kashe ta Hajiya za ta yi, ba za ta zauna da shi ba. Bare ma ta san yadda Hajiya ba ta ƙaunar su, ba za ta matsa mata ba. Tana wannan tunanin ya shigo ɗakin da sallama tare da wasu abokan shi su biyu. Su Suwaiba da Zainabu suka zauna suka amsa suka gaisa sosai. Zaune ya yi bakin gadon yana kallon ta, ita ma zaune take kafafuwa miƙe, sai rigarta da ta ɗan ɗage kaɗan. Cikin kulawa ya ce, "Ya jikin naki?" Kallon da take masa ya sa ya fara tsarguwa da shi, sai da ta yi niyya sannan ta ce, "Jiki ba sauƙi." Kowa na ɗakin kallon ta suka, inda Zainabu ta ce, "Jamila, ba a cewa haka, da sauƙi ake cewa duk tsananin da ake ciki ake ji kuwa, ko kuma ki ce an gode Allah." Kallonta ta a harzike ta nuna shi da yatsa, ta ɗago daga zaman da za ta yi ta ce, "Bayan duk abin da ya min ne zai wani tambaye ni a jikina? Jibril, akan me zaka ki faɗa mini gaskiya? Kana ji kana gani yar iskan nan ta dinga min bura uba a cikin gida, tana nuna mini ta ma fi ni saninka. Ashe gaskiya ta faɗa, ni ce mahaukaciya?" Suwaiba ce ta ce, "Jamila, don Allah ki shiru ki ƙyale shi. Ɗinki ki aka yi fa. Kar ki tada shi da ɗaga muryar nan da kike yi. Ko tari ba a so ake yi ba, bare wannan faɗan haka." Kallonta ta cikin zubo da hawaye ta ce, "Amma duk abin da ya faru ai shi ya ja ni. Yau bakin ciki na yana da hidima da yarinyar nan, amma sai ya nuna mini kawai yana yi ne don ya maya Junaid kara. Sannan gaban shi babu irin iskancin." Jibrin ne ya ce, "Na ji, na ɗauka Jamila, ki yi mini duk abin da zaki, amma don Allah yanzu ki yi shiru ko don halin da kike ciki." Tankwashe kafafuwanta ta yi ta kifa kanta tsakankanin ciyoyinta ta fashe da kuka da sauri. Suwaiba da Zainabu suka tashi suna ba ta haƙuri. Zainabu na ƙoƙarin ɗaga ta tana faɗin, "Ki gyara zaman ki mana, kar ki jiwa kanki ciwo a banza." Tasowa ya tsaya gabanta ya sunkuya ya ja kafafunta ya miƙar mata da su hannayenta ya ɓamɓare tallabo fuskarta yana kallon idanunta ya ce, "Don girman Allah Jamila, kar ki cutar da kanki akan abin banza, akan banzan irina. Ki kwantar da hankalinki, ki natsu, ki kula da kanki da yaronki, kin ji? Ba don ni ba, ki yi don iyayenmu." Fiske hannunta ta yi ta kawar da kai gefe. Ganin ta daina kukan ya sa shi zagayawa ya kalli abokin shi da ke riƙe da beban. Fita suka yi inda Zainabu da Suwaiba suka yi ta bata baki da kan karta yarda damuwarta ta kusa karta yarda damuwarta ta illata ta.
Safiya na yi ta gama shiryawa don zuwa ganin Jamilan. Dama tare suka shirya tafiya, don haka suka fito duk a tare. Hamna na tare da Ummi, wacce yau za ta fara zuwa aiki. Ta yi fes da ita kamar ta yi biki. Kamar ta yi biki fa haka ma Shurem ya sha shiri tsaf da shi. Sai da Ummi ta buɗe mota ta zauna cikin motar suka ƙaraso wurin. Da girmama dukkan su suka ce, "Ina kwana, Ummi?" Kallon Amna ta yi ta ce, "Lafiya lau, an tashi lafiya?" "Lafiya lau," Amna ta amsa. Matsowa Ammar yayi kusa da Hamna da ke riƙe da Shurem. Ya tara hannayen shi zai karɓe shi. Kallon shi ta yi da fararen idanunta, haka kawai ta tsinci kanta cikin jin daɗin yanayin mahaifin ɗanta zai karɓe shi a hannunta. Murmushi ta yi ta da ita kanta bata san ya zo mata ba. Za ta bashi cikin haɗe fuska Ummi ta ce, "Kawo shi, na kusa makara." Take take murmushin fuskar ta ya ɓace, ta sake kallon shi. Wallahi bata san wane irin yanayi ne take ji ba a game da shi. Amma dai har ƙasan zuciyarta ta sauyi ta ji ya bata da Ummi ta ƙi yarda ya amshe shi. Miƙa mata shi ta yi suna kallo ta rufe motar ta ta tayar ta bar gidan. Amna ya kalla ya kama hannayenta ya ce, "Mu je." Suna gaba, Hamna na biye da su har suka shiga gaba ɗaya, ita baya. Sai da suka daidaita ya juya ya kalle ta ya ce, "Don ubanki ni kike jira na fara gaishe ki ko me? Wai ke me yasa baki da wayo ne?" Sai da ta rungume hannayenta ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Bana da wayo ne, kuma idan kai ka fara gaishe ni me a ciki in dai har ka san darajar mutum?" Da ƙarfi ya juyo cikin nasara ya finciko wuyanta haɗi da hijabinta, ya matse ta sosai ya ce, "Ni kike faɗa duk abin da ya zo bakinki? Sa'an ki ne ni? Tambayar ki nake." Yanda ya ƙara da ɗaga murya ya sa ta rintsa ido ta ce, "Ka yi haƙuri to, ina kwana." Tura ta yi da ƙarfi kanta ya kai wa kujera karo. Hararar shi ta yi, shi kuma ya tayar da mota yana baya baya yana faɗin, "Shashanci, ita ta raba kanta da ni, ƙannan nawa ma raba ni za ta yi da shi. Zan yi ƙoƙari na dakatar da shi daga nan. Ba zan bari ya ci gaba da faruwa ba, ba zan bari soyayyar shi ta ci gaba da wanzuwa a cikin zuciyata ba. Allah kai ne shaida, ina ganin shi na ji na fi son shi fiye da sauran 'yan uwana. Me laifina a ciki? Wane irin virus ne a jikina da har za ta nemi nisanta ni da shi? Matsala." Daga Hamna har Amna sun fahimci abin da zuciyar shi ne ya fito. Amna kuma da ke kallon shi tuni ta ga idon shi sun fara kiɗa, alamar kaɗan ya rage ya zubo da hawaye. Hamna ma ta san dalilin Ummi kenan, tana so ta nesanta shi da dan shi ne. Sai dai kash, gashi daga abin da ya faɗa yanzu ta gane soyayyar yaron ta riga da ta shiga zuciyar shi. Haka suka ɗauki hanya tana danna wayarta har suka isa. Tare suka shiga wajen Jamila suka duba ta, ta ji daɗin ganinta ita ma, don haka ta saki jiki suka fara hira. Ganin su ne yasa Zaituna da Suwaiba suka ce su za su zauna a nan su je gida su dawo. Ita Suwaiba tana son yin wanka a tsanake sai ta dawo. Amna ma shiga ta yi wajen awo abinka ga masu abin, tuni aka gama mata ta dawo. Jiran su suka yi don dama ba su zo da niyyar tafiya da wuri ba. Samun labarin rashin kunyar da ta yi a gidan ya sa Malam Rabi'u tahowa da ita har gidan, ya ce dole ta ba su haƙuri, kuma ba zai ba mijinta haƙuri don ya maida ta ba. Duk da babu yara kuma ita kanta Zainabu likita likita take kwana wajen Jamila. Amma an yi katari ta zo saboda zuwan Kanan da zai kwana ɗaya ya wuce. Gaban Hajiya ya zaunar da ita ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri da rashin kunyar da ne maku." Jin wani murmushi da Hajiyar ta yi ya sa Maryama ɗagowa cikin jin haushi. Murmushi ta mata ta ce, "Haba." Cike da iya yi Hajiya ta ce, "Ke ni fa abin da kika yi ko a jikina wallahi kin tona mana asirin da ba mu sani ba ne. Don haka ni ban ga abin damuwa ba, ban sani ba dai ko ga ita wacce abin ya shafa." Ta faɗa tana kallon Husaina. Murmushi Maryama ta ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, ke babba ce a gidan nan, babu kyau fariya.
Ga ɗan adam bare ke musulma, bai kamata ki dinga tsarkake kanki da ahalinki ba. Yaran yanzu ka haife su ne, baka haifi halinsu ba. Ko matan baki isa ki yi shaida a kansu ba, bare mazan. To wai ma akan me kike cika baki? Tare da su kike ta fita ne, ko kuwa kina bibiyar duk abin da suke yi ne a wajen? Ko kuma a cikin gidan kina saka ido akan lamuran su ne? Ko ɗaya fa ba kya yi, Hajiya. Kuma a haka ne kike ganin ya zama wajibi a kansu su kare kawunan su? To Ubangiji da ya halicce mu ma ai muna saba masa, bare kuma ke yar adam. Miƙewa Maryama ta, sai Malam Rabi'u cikin barbanci ya ce, "Mari, rashin kunya ce har a gabana, lalle kin riƙa." Nuna Hajiya ta ce, "Malam, ba rashin kunya ba ne, ita tana ganin kamar iyalinta sun fi ƙarfin aikata laifi, laifin ma kuma na zina, alhalin bata san tana tare da su ba kuma suna kewaye da ita." To, kamun Maryama ta fasa wannan kwan, bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za ta ƙare. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.